Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama, kashi na 37 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim da ke karanto muku. Wuri ya samu ya zauna tare da fadawa duniyar tunani. Abinda baya so sai dai bayan da ya iya da kwakwalwar shi da yake dawo mishi da hannun agogo baya. Ba abin da yake kallo sai kwari idanuwanta a duk lokacin da yake mata wasu abubuwa. Har Suleiman ya shigo bai sani ba sai da ya dafa shi kafin ya dawo duniyar mu ta mutane tare da zuba mishi idanuwa. Sab bai dace kana zurfafa tunani ba. Insha Allah za ta yafe maka, komai zai wuce, musamman da ta san ba laifinka ba ne. Murmushin takaici ya ce, abinda kake zargi kenan. Lumshe idanuwa ya ce, ai kaman mahaifi kake a gare ni, na ɗauki karatuna, ka ɗauki karatuna tarbiyyata tun bayan rasuwar mahaifinmu har kawo shigowar Zubai da rayuwarka. A gaskiya zan faɗa maka abubuwan nan ba na mantawa ba ne, saboda abin akwai taba zuciya. Aisha ta sha kwana kuka, ta sha zama da yunwa, ta ci damuwarta ita kaɗai, har sai da abin ya zo ya fi ƙarfinta kafin iyayenta suka sani. Ya Hasib ga ciki ga kuma yara a gabanta, dole abin ya mata zafi ƙwarai da gaske, musamman a lokacin da in naje nake faɗa mata, in naje ina ɗebe mata kewa saboda yara, nakan ba su labari har su zo suna dariya, na dawo gida suna cike da nishaɗi, sai kuma ka zo ka wargaza mata komai, ta koma ita kadai cikin damuwa. In faɗa maka gaskiya, Aisha matar zama ce ta ƙwarai, saboda har kawo yanzu akwai abin da kai mata da ta binne shi a ranta har yau ba wanda ta iya faɗawa. Ba zan iya shiga maka gaba wurin neman yafiyarta ba, kai za ka yi ƙoƙari da kanka, hakan ba zai yiwu ba sai ka zama jarumi ka kuma mika wa Allah lamuranka. Kai ya gyaɗa tare da lumshe ido cikin karyewar murya ya ce, na gode Suleiman. Miƙewa ya suka fito tare saboda sallar la'asar da aka kirawo. Sai da suka yi sallah kafin ya fice da motar shi ya nufi gidan sa Aisha. Ta ɓangaren su kuwa bayan sun gama cin abinci tafiya su ya Hami suka yi, yayin da shi kuma ya zauna jiran su ne su gama cin abinci saboda alƙawarin fita da ya da su. Wai bai kawo musu tsaraba ba, sai dai su je siya abin da suke so. Bayan sun gama, Shatu ta fito musu da ƙananan hijabansu suka saka, har za ta juya ya ce, jimana. Ya magana yana kallon ɓangaren su mama da abba. Kallon shi ce ya ce, ke ba kya son tsarabar? Ya magana yanda ya ɗage gidan shi tare da mata wani kallo. Da sauri ta kawar da kai, gabanta yana faɗuwa. Wa za ta yi wa magana? Muryarta ta fa za ta yi magana, muryarta ta fara rawa. Murmushi ya saki sai ya ji Neha tana cewa, ana so mana fafa, ita ma tana so ta sayi turare. Harara ta banka wa Neha tana cewa, ba na hana ki manya suna magana ba ki sa baki. Hannunta ya kama ya maida gefen shi yana cewa, ƙyale mun ita, ai gaskiya ta faɗa. Oya ɗauko Little Sharif sai mu tafi. Ba ta da zaɓi don ba za ta iya mishi musu ba. Ɗakin mama ta je ta yi sallama, mama ta amsa mata tare da mata izinin shiga. Shiga ta yi suna zaune da abba suna magana, kanta a ƙasa ta ce fita za su yi da yaran da kuma yaya Sharif. Abban ya ce to Allah ya kiyaye ku da wurfa. Ta ce to, tana ficewa yayin da mama ta bi ta da kallo. Sharif ta je ta ɗauko ta ƙara gyara shi ta fesa mishi turare. Ta fito. Wannan haɗaɗɗiyar motar da aka ɗauko su daga airport sai sheƙi take yi baka wuluk. Ita ce yanzu ma za a ɗauke ta a ciki. Direban motar wani soja ya cewa ya bashi makullin da kanshi zai driving, sai da ya kame mishi kafin ya bashi motar. Nan ya shiga suka fice. Kafin su shiga sai da ya zagaya buɗe mata gaban motar ta shiga, yaran kuma suka shige baya. Wani katon sto ya kai su suka sauko, yaran suka yi gaba yayin da ita kuwa suka jera a tare suka nufi ciki. Sai kallo ake bin su da shi, da yawa sun zata irin mata da miji da yaran su ɗin nan ne suka zo shopping, yayin da sauran matan wurin shi kanshi ne ya fi ɗauke musu hankali. Ga wandon kaki ne a jikin shi mai zip da yawa, sai takalman su na sojoji da wata bakar body hug da ta kama shi ta fitar da duk wani kwanji na jikinsa, yayin da gashin kansa yake a aske irin askin nan na sojoji.
Fuskar shi a sake yana tambayar ta ya batun admission. Ita dai a ɗarar take amsawa saboda duk wani iri take ji in tana kusa da shi. Kallon yadda yaran suke kwasa abubuwa take tana ƙoƙarin hana su, shi kuwa yana tsatsare ta da idanuwa. Ko a jikin shi sai cewa ya ma da ita ta ba su su ɗauki dukkan abin da suke so. Ai ba ita ta kawo su ba. Can kuma ya juya cewa da yaran su tsaya a nan inda suke siyayya, kan wanda ya je wani wajen. Suka amsa mishi. Ya juya ya ce mu je ki ɗauki turarukan da kike so. Gaba ya ta bi shi a baya tana kare mishi kallo ƙasa da sama. Duk inda ya bin shi take yi, domin kuwa shine a gaba. Wurin jakankuna da takalma ya je irin na mata da kuma abayoyi duk a tare suke a wajen. Haka ya dinga jidan mata kayan har sai da bata san lokacin da ta magana ba ta ce ya Arif, kayan sun yi saka, na gode. Yadda ta magana ya sa juya yana binta da wani irin kallo. Ajiyar zuciya ta sauke tana juya kanta gefe, murmushi yayi suka je suka biya suka fito. Ya tsaya wurin ice cream. Ya saya musu, a motar suka fara sha, sun cika motar da surutu. A hanya ya tsaya ya sallar lasar suka nufo gida yana janta da hira. Yayin da take amsawa kamar bata so, wanda hakan ke kara mishi wani irin abu a jikin shi. Suna bakin wayar ta ta ɗauki kara duba ta sai ta ga Suhail. Murmushi ta yi tuna irin masifar da ta yi mishi jiya. Ɗauka ce a daidai lokacin da Sharif ya buɗe mata mota, fuskar ta ɗauke da murmushi. A kuma daidai sanda idanuwanta suka sauka kan Sef tsaye jingine da motar shi. Wani kasalallen murmushi ta saki tare da kallon Sharif. Ta wani shagwabe ta ce, ya Arif, mayafi na zai faɗi. Ai kuwa cike da azama ya sa hannu kan mayafin yana gyara mata daidai lokacin da cewa Sahal, ya haƙuri Sahal, zan kirawo ka. Ganin tana ƙoƙarin fitowa ga waya a kunne ga kuma Sharif a hannu, ya sa ya saka hannun shi ya karɓi Sharif din ya ɗora shi a kafaɗa yana faɗin, ke dai kin cika rigima, ta ga bebi a hannunki kina ƙoƙarin sakowa kuma kina amsa kira. Yanzu idan Sharif ne ya faɗi ba mayafin ba fa. Shagwabe fuska ce tana murmushi ta ce, ya haƙuri, ba zan sake ba. Shagala ya da kallanta. Aiko a kasan zuciyarta tunani take me kawo Sef kuma a ƙofar gidansu. In har yana cikin hankalin shi ta tabbatar yanzu ya gama kulluwa saboda ya tsani wannan namijin ya gashe kwabarta bayan shi. Aiko kamar ta sani a lokacin da take wa Sharif drama ta sa a lokacin Sef ji yayi kamar zuciyar shi za ta faɗo ƙasa. A take idanuwan shi suka kada suka yi jajir, jijiyoyin kanshi suka mimmike. Tabbas in ta ce za ta auri wani bayan shi ya san wallahi mutuwa zai yi. Ba zai iya ɗauka ba, bare kuma irin Sharif da shi ma namijin gaske ne, wanda in ya ce a yanzu zai baje mata kolin soyayyar shi, wallahi sai ta manta da wani Sef a rayuwarta. Da idanuwa ya bi su suka shige, shi Sharif bai lura ba, yayin da ita kuwa sare ta san kallon su yake. Sai ƙara sakewa Sharif murmushi take yi. Yasmin ce ƙarshen fita saboda neman murfin askirim ɗin da take. Kafin ta fito kowa ya shige, a hankali ta tako zuwa jikin mota. Cikin sanyin murya ya ce, Yasmin. Da sauri ta dago ta kalle shi ganin yadda idanuwan shi suka kada suka yi ja. Ba abin da ya faɗo mata a cikin ranta sai ranar da ya mari ni har ta kusa suma. Cikin razana kar ita ma ya mare ta saboda ranar ma haka idanuwan shi suka yi kada suka yi ja. Zai yi magana ta kwasa da gudu ta nufi gate. Daidai lokacin Sharif ya kuma fitowa da sauri ya riƙe ta yana cewa, lafiya Yasmin? Kuka ta fara tana nuna miki Sef. Dagowa yake yi yana kallanta. Tana cewa, kai ni wurin, ka riƙe ni kai ya kai ni wurin Anti Zubaida. Ta kashe ni domin ranar nan haka ya ce mini in na ƙara yin laifi wajen ta zai kai ni. Kallon Sef ya tabbas shi ne mahaifinsu saboda kamanninsu. A ran shi ya ce shi ma namiji ne. Murmushi ya saki ya ce, karki damu, ina nan ba inda zai kai kin ji. Oya shiga gida. Da gudu ta shige gida, shi kuma sai in aka ce a wurin hawaye ya fara to ba zai Musa ba saboda yanayin da yarinyar ta shiga. Ya mugun firgita shi banda ma maganar Shatu da ya gani da wani saurayin kenan. Salamu alaikum, Sharifu ya furta yana miƙa mishi hannu. A kasalance ya miƙa mishi hannu suka yi musabaha kafin ya buɗe motar shi ya ɗauki abin da zai ɗauka. Ya koma ciki ya bar Sef tsaye. Kamar an dasa shi har ga Allah ya yi matuƙar bashi tausayi. Sai dai yanzu Shatu ta zama allura cikin ruwa sai mai rabo zai iya ɗauka.
Ko ma ta gan shi ne oho, ya tambayi kanshi, sai kuma ya taɓe baki tare da ɗage kafaɗa yana furta, ina ma ruwa na. Tana shiga gidan ɗakin ta wuce riƙe da Sharif da Sharif babba ya mika mata a ƙofar falon. A gado kawai ta ajiye yaron tana mai fusge mayafin kanta. Safa da Marwa ta fara tare da dunkule hannunta. Tana dukan tafin hannunta. Abubuwan da suka faru ne suke da mata, ba san sanna kuka ya ƙwace mata ba. Tare da zamewa ta saka kanta tsakanin cinyoyinta tare da ƙara sautin kukanta. Mama ce da ta ga wucewarta kuma ta ga kamar tana cikin tashin hankali. Ta biyo bayanta duk da bata san me ya faru ba. Ba ta son katsalandan cikin al'amuran yarinyar tunda yanzu ta yi girman da ta san fari ta san baki. Ajiyar zuciya ta sauke ta fita tare da jan ƙofa a hankali. Sai da ta kukanta mai sarta kafin ta miƙe ta shige banɗaki ta wanke fuskarta. Zuciyarta tunani daban-daban. Wanka kawai ce ta fito ta shafa mai tare da zura material ta saka hula a kanta. Ba ita za ta yi wa Sharif abincin dare ba, mama da lantana ce. So kawai sai ta kwanta ta ɗauki wayarta ta danna kiran Suhail. Gaisa suka yi, nan ya fara janta da hira cikin son sanin wace ce ita. Bata ɓoye mishi ba, ita bazawara ce. Tana da 'ya'ya har biyar. Ya yi mamaki matuƙa saboda jikinta bai nuna hakan ba sam. Bai buɗe mata zuciyar shi ba saboda ƙwarai daga yadda take magana ya fahimci tana da wanda take so. So kuma na hakika, sai kawai ya roki alfarma zama yaya a gare ta wanda za ta iya neman shawara ko taimakon shi. Haka ita ma za ta iya taimaka mishi a kowane hali. Cikin jin daɗi ta yadda ta ji daɗin yadda ya fahimce ta suka hau hira. Nan ya ce sai ya gaisa da maman shi. Take kuwa ta kwalawa Arwa kira. Aiko sai ga ta ta miƙa mata tana cewa Uncle Sahil. Gaisawa suka yi, tambaye ta sauran ƙannenta, ta fita da waya a kunnenta. Ajiyar zuciya ta sauke, tana buƙatar zama ta nutsu. Ta san abin da ya kamace ta, sai dai fa yanzu ita karatu za ta yi. Shi yasa ba ta son sauraron kowa. Kar abu ya kawo zancen aure a katse mata karatunta. Wannan tunanin ne ya kautar da ganin Sef da ta yi ta miƙe ta fitowarta. Ganin ba sa falon ya sa ta nufi kicin ta yawan mama sanda aiki. Amsawa ta tana kallon ta. Ganin bata nuna kowane irin damuwa ba ya sa ta amsa. Ta amsa suka ci gaba da ayyukansu. Fita je ta nufi gadin can ta jiyo hayaniyarsu. Aiko ya zage suna ta wasa da dariya da yaran kamar ba soja ba. Wallahi yana wani abin yana nan kamar me yana yanayi kamar mai juju. Yanzu yanzu zai iya tsimewa ya fito a asalin shi. An jima ko hayaniyar sama da yara ba za ka ji ta ba. Kafin ta zauna ta fara jiyo ihu a tsakiyar gidan nasu. Da sauri ta saurara kamar kukan Umma ce mahaifiyar Ismail. Da sauri ta nufi wajen mama da ke kicin, sai da ta jiyo ganin yadda ta fitan ya sa ta dubi yaran. Ya ce su yi wasan su, bari ya zo. Bin bayan ta suna fita ɓangaren nasu suka ga gabaki ɗaya zirar gidan harabar gidan sun yi wa Ismail da ke zaune cikin fita hayyaci zobe. Gefe Sharif ya koma ya tsaya yana kallon shi yayin da mahaifiyar shi ya ja da suka riƙe shi. Duk wani mai imani idan ya gan shi sai ya tausaya masa a lokacin. Kanta umman nashi kuka take tana wani mara imanin ne maka haka, sai kuka, shi ma kuka kawai yake. Abba ne suka shigo da yayin Shaladu sai sa mai su ma sai da suka tsorata ganin wannan aikin rashin imani. Abba ne cikin bacin da ya ce amma duk wanda yake da sa hannu a wannan halin da ka shiga, insha Allah sai mun yi shari'a da shi. Wannan wani irin rashin imani ne haka? Katse Abba ya da babu mara imani sai ni kaina Abba. Ni na yi wa kaina duk wani illar da ta same ni. Dagowa yana neman Shatu, can ya ganta tana kallon Sharif. Kallon tuma, yayin da shi kuwa ya juya kan shi gefe kamar bai san wainar da ake toya ba. Da rarrafe ya isa gabanta tare da fashewa da kuka, ya sa hannu zai taɓa ta, cikin azama ta fuske kafafuwanta tana watsa mishi wani irin kallo. Cikin kuka ake cewa Aisha, dan Allah ki yafe mini. Wallahi sharrin shedan ne da kuma tsanarki da aka sassa min tun ban san kaina ba. Na san na cuce ki cuta mafi muni wadda har hakan ya ja min tsananin fushin ya ja miki tsananin fushin iyaye. Amma ki yadda da ni, wallahi yanzu ina jin fiye da ciwon da kike ji. Cikin tsawa ta ce kai mun shiru. Wai kai har ka san kwatan abin da na ji Ismail? To ba zan taba yafe maka ba, wallahi ka cuce ni. Sai kuka. To masu sauraro, anan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa ayi saurare lafiya.